Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So alhamdulillah, a kwana biyu kun ɗan ji mu mun ɗan yi shiru sakamakon yanayin ayyukanmu, wanda yake a yau insha Allahu rabbi duk da a bakin titi ne za ku dinga jin shouting da yawa ko kuma ƙara. Hakan nan za mu ci gaba da bayanai akan wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da kullum da suke damun al'umma. So alhamdulillah, ‘yan uwa, akwai wata matsala da nake so mu tattauna ni da ku gaba ɗaya, waɗanda da yawa maza suna fama da ita. Wannan matsalan ba komai ba ne, shine wanda wannan lokaci ya kai ga su maza ba sa iya biya wa iyalansu buƙata sakamakon wasu dalilai, musamman a wannan lokaci, lokaci da yake ɗauke da danshi da kuma cimanmu, wanda yake muna ta ƙoƙarin a wani shirinmu na cewa mu leƙa gona, muna ta ƙoƙarin wayar da kai a dawo cin abinci irin na dauri, ko da za a ci su a zamanance, a sarrafa su a zamanance, a ci su kamar yadda mutanen da. Wanda yake na yi wata magana na ɗan samu challenge, amma har yanzu ina nan a kanta, wanda na ce miyar kuka na ƙara dogon kwana. Duba ga bincike da muka yi, mutane wasu daga ciki ba su fahimce mu ba. Muka ce idan mutum yana cin irin waɗannan abinci da mutanen da ke ci, to ba zai mutu da wuri ba. Wanda yake akwai wasu sun mana mummunan fassara, wanda yake har yanzu ba mu janye wannan ba. Idan da wata hujja da za ka kare, muna challenging ɗinka akan cewa me yasa mutanen baya suke daɗewa, na yanzu ba sa daɗewa, wanda yake akwai dalilai da dama da suka kawo haka. Farko akwai zamani, wanda da babu irin waɗannan abubuwan hawa na zamani da ake yawan haɗura kamar yadda yanzu ake yi. Haka kuma cimarmu, wanda chemical da poison da muke ci, irin preservative chemical da ke cikin abinci irin su biredi da ya zamanto mana ruwan dare, shine abincinmu na kari ko da yaushe, wanda yake wa'annan chemicals ɗin suna destroying ɗin ƙodojinmu, wannan suna jawo mu mutu da wuri. Haka irin chemicals na sauran dukkanin wasu baking abubuwa da ake yi, cincin da sauransu, suna tasiri. Irin su yogurt ɗin nan da sauransu, wanda a da mutanen da sai dai su ci abin nan, me yake da suna, in nono ne za a sha shi nono fresh, nono kindirmo ne ko kuma nono tsala da ake kiransa gwangi. So ban bar wancan kan matsalar ba akan cewa farko abubuwan da suka kawo saurin rashin iya iyalai buƙata ya ta'allaka da abincinmu da kuma yanda yanzu mutane kalle-kalle na banza da yawa, irin masu wasa da gaba, kawai burinsu su kawo shikenan abin nan sai ya zama sun adopt it, sun zama ya zama musu addiction a tattare da su dole, musamman 'yan pornography, masu kallon BF blue film da sauran dukkanin wasu abubuwa na batsa. So abubuwa dai ga sunan tarkace da yawa, wanda domin kauce mawa waɗannan abubuwan ka kula da tsarin abincinka, domin idan kana cin abinci masu kyau da kuma ganye a ciki, to lallai za ka daɗe a duniya, domin dukkanin wasu cututtuka Allah zai yaye maka sakamakon tsallake waɗannan abubuwa. Sannan kar ku manta kuma Allah shine mai tsara wa ɗan adam kwanaki, mai bashi kwana da kuma lafiya. Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya ƙare mu da ni da ku da lafiya. To a wannan rana ta Juma'a mai albarka, wannan goron Juma'a ne kawai a taƙaice za ku ji ƙara ya yi yawa muka fito da waɗannan abubuwan. So ga wata 'yar gajeren fa'ida da za mu ba da. Idan ya kasance ba ka iya biya wa iyalanka buƙata, akwai saurin inzali, rauni, gajiya da sauransu, to ga wannan ganye mai albarka ka yi amfani da shi, ka sanya shi a yi maka shayi da shi. Insha Allahu rabbi, wannan ganye shine ganyen tafasa. Ka ɗauki tafasa, ka yi shayinta, ka haɗa ta da Lipton ko wani ganye, domin wannan green tea da ake kiran shi green tea, to tafasa ce.
Zai ƙona duk wani kitse da wani fat da wani cholesterol duka da ke cikin jininmu, zai samar mana da ƙarfi a cikin jikinmu. Kai shayin tafasa, ka zuba mishi kayan ƙanshi, komai da komai. Insha Allahu Rabbi, wannan guzurin Juma'a ne muka ba 'yan uwa domin samun kuzari ɓangaren biyan buƙata. A yi amfani da ganye na tafasa. Wannan ganye yana da albarka, yana da sinadarai masu albarka a jikinsa. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya, guzurin Juma'a. Har yanzu dukkanin wanda ke buƙatar magani duk inda yake a faɗin duniya, Malam Abubakar zan iya aika masa magani a duk inda yake. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.